Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 48. Ina murmushi na ce, ya aina, aikawa Abba mutum ne. Tare suka tashi da yallaɓai fatan suna ƙanana. Da wannan wanda suka zo tare yayin gimbiya ne amaryar yallaɓai. Kuma ina mai baki tabbaci, ki bi lamarin da addu'a. In dai Marwa ta aure kawu ta gama yin miji. Ya aina ta ce, ikon Allah, ni ban ma san shi ba. Amma ya faɗa min babanta tarihin shi, ya ce an taɓa saka masa rana yarinyar ta rasu. Tun daga ranar bai ƙara neman wata ba, sai yanzu akan Marwa. Sannan ya ce yana noma yana kiwo. Na karɓe da faɗin, ƙwarai, an yi masa tallan mata ba adadi ya ce baya so. Ke ce ba za ki san shi ba, amma Rahila ta san shi da Tarik. Tun yallaɓai na neman aure na san sha zuwa tare. Ya ina gidan gona gare shi a Rano. Wai kin ga gidan da ya gina a can ne? Ba wai ina nuna yana da kuɗi ba ne, amma ina mai faɗa miki yana da rufin asiri. Mata da yawa suna rababin shi. Saboda in ba ya faɗa ba sai a ce saurayi ne ɗan shekaru 30 ba 40 ba. Ki ya aina har shi makawan ma'u ta yaba da shi ya ce baya so. Kin tuna na taɓa mata magana har ya zo ya zama faɗa? Kika ce na yi shiru? Ya aina cikin mamaki ta ce, na ko tuna, ikon Allah. Ina dariya na ce, to kin ji fa. Ai mu sai godiya mun yi siriki. Ni uwa amarya kuma sarka ango. Ya aina ma dariya take yi kafin ta ce, kin sani kika yi min shiru ko Sadiya? To ai na shiru ina ta addu'a kan na zo na faɗa kuma a ji shiru. Haka ne kuma, to Allah ya sa alheri. Yanzu a sanar da su Murja ko mu jira zuwa gaba kaɗan? Sai ni ce a su ba yanzu ba, amma ki sanar da Alhaji mu da Gogo. Da haka muka yi sallama, duk yallaɓai na jin mu. Muna gama wayar na yi masa gwalo. Ina faɗin labarin ka yayi kwanta yallaɓai. Yana dariya ya ce na ji ba komai, ke ma ai kwantan kika samu. Ni ma na ji ba komai, inda bai faɗa min ba ya riƙe labarin shi. Sai daga baya yake faɗa min yadda aka yi. Ya ce min na sanar da Marwa, domin kawu yana so ya fara magana da ita. Ina dariya na ce to kawu fa da gaske yake yi. Ai kawu ya susuce. In ba gani yayi an yi auren ba, to kawu zai iya ba da mu. Ina ta dariya. Muna ma cikin maganar ya aina ta sake kira na. Ta ce ta manta bata ce na zaunar da Marwa na faɗa mata in ji babanta ba. Na ce kasu damu zan sanar da ita. Yallaɓai bai fita da wuri ba, sai azahar ya ce zai je rana ya ɗauko gimbiya. Na ce sai ya dawo. Ni ma ranar ban fita ba. Ina gida, amma na yi waya da siya Hamza. Su ma duk sun ɗau hanya domin komawa gida saboda aiki. Amina ma ta biya Awal za su sauke ta a Kaduna, sai fatan Allah ya kai su lafiya. Ni na zaunar da Marwa ne mata bayani. Tana jin kunya ta rufe fuska tana faɗin, "Umma abokin kawo fa kika ce." Ina dariya na ce eh, domin a ciki zan yi matuƙar farin ciki in haka ta faru. Ina tunanin gobe ko jibi zai zo ya ganki. Marwa kawo Abba ba shi da matsala, ki ba shi dama kin ji ko? Sai ta gyaɗa min kai kafin ta ce, to umma insha Allah. Dama ɗauka a ranar zai zo, amma sai bai zo ba. Mun yi waya da yallaɓai ya ɗauko gimbiya sun dawo gida. Ya ce min ba ta da lafiya, tana fama da ciwon mara. Da safe za su je asibiti. Na ce Allah ya sauƙe. Washe gari kawo Abba da kanshi ya kira ni ya ce zai zo. Marwan na nan gidan ne? Na ce tana gidana. Da yau za ta koma gida amma tunda yana tafi sai gobe. A lokacin da muka yi wayan na faɗa masa ba ta nan, ta je asibiti. Tana da aikin safe sai 2 na rana za ta dawo. Sai ya ce min zai shigo da yamma insha Allah. Mun gama wayar da shi kenan yallaɓai ya kira ni. Sadiya, albishirinki. Ina ɗauka abin da ya fara ce min kenan, duk da ban sani ba. Amma a raina na san abin da zai faɗa min ba na raba ɗayan biyu. Tunda na ji yallaɓai farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. Uwar fari ƙal. Me ya faru? Dota tana da ciki wata 2 Sadiya. Sai na danne abin da yake taso min. Na washe baki ina faɗin alhamdulillah, masha Allah. Barka da arziki yallaɓai, Allah ya raba su lafiya. Ya amsa min da amin amin, sannan ya ce, ni ya fara kira ya sanar mowa. Sai na ji daɗin haka, ko ba komai ya kararma ni, kuma na ji daɗi na yaba. Jin haka ya saka ni ce, ya bani gimbiyan ne mata sannu. Sai ya ce tana ciki tare da likita. Ya fito ne daman ya kira ni. Sai ni ce shikenan, in sun koma gida zan kira shi sai ya bani ita ne mata sannu. Duk inda zuciyata ke son kaɗe cewa ta yi damuwa, ban ba ta dama haka ba. Na ta yallaɓai murna ƙwarai. Kusan shekaru 7 ne ba a sake masa haihuwa ba. Dole ya farin ciki. Amma na yi hawaye tare da fatan nima Allah ya sake bani. Ba domin ban gode masa ba, a'a, na gode masa, ina kuma fatan ya ƙara min. Marwa tana dawowa na faɗa mata ta shirya kawu zai zo, duk sai ta daburce. Daga ƙarshe ni ce na taya ta shiryawa. Bayan na saka ta yi masa girki, jalof ɗin shinkafa mai karas da kabeji. Ana idar da sallar la'asar sai gashi ya iso, ni na fara fita. Muka gaisa, suka wa an sha kwalliya za a burge Marwatu ta bakin yallaɓai na. Yallaɓan kuma baya nan kawo Abba.
Eh, mun yi waya. Ina can baki ya ƙi rufuwa Saudatu tana da juna biyu. Eh wallahi. To, Allah ya ba su lafiya. Mun yi magana ya ce zai shigo kafin na tafi. Sai na amsa masa da to. Na koma ciki na turo Marwata da farantin ruwa. Na ce in sun gama gaisawa ta koma ta ɗauko abinci. Jidda dama ba sa nan, yau suka koma makaranta, sai shida saura za su dawo gida. Bedroom na koma, na ɗau wayata na kunna data. Ai na ga ruwan status. Anti Bahijja ta saka. Ni'ima haihuwa za ta ƙara sauka a gidan Tafi da ne. Ubangiji Allah ya riƙa musu, ya tsole idan maƙiya. Saboda na shaƙa mata haushi, ni tagging ɗin status ɗin. Na shiga na ce, "Amin ya Rab, mun gode." Ainihin Yallaɓai ya fara kira a waya ya sanar min da mun samu ƙaruwa. Ta gani amma bata yi min magana ba. Anti Maimuna kuma har da saka hoton Gimbiya tana cewa, a karon farko Hajiyar Tafida da Nene za su samu jika na farko daga tsatson ahalinsu. Congratulations mutanen ranar da ke wayanta gaba ɗaya. Ita ma na shiga na ce mata amin. Na ga har Naja'atu ta saka yadda kika san su Jidda ba 'ya'ya ba ne. A bola aka tsinto su. Gajiya ne daga nan takaici na kashe data. Ko ni ce kiran Yallaɓai ya katse ni. Bayan mun gaisa sai ya haɗa ni da Gimbiya, ni mata sannu. Sun dawo gida kuma na ji hayaniya. Ginin gidan na cike da su Anti Bahijja. Domin ni na san ko kowa bai je ba, ita sai ta je. Mun yi sallama ya ce min zai shigo gidan anjima. Suka wani can ana yaɗa manufa ko? Ina dariya na ce, ban sani ba. Su kaɗai kika bari a falo, Sadiya? Kawu fa tuzuru ne, kin sani. Ina ƙara yin wata dariyar na ce, ka zo sai ka saka ido. Ya kuce gashi nan zuwa, sannan muka yi sallama. Ba daɗewa sai gashi. Sai da ya gama yi wa kawu tsiya a falo, sannan ya ƙaraso ciki. Yunwa yake ji, na saka mai abinci, yana faɗa min tun shayin safe bai ci abinci ba. A raina na ce, na ga alama kam, domin ya ci abincin sosai. Ya mi jiki? Ta ji sauƙi, sun ce ta samu hutu ne. Shi ne nake tunanin wa zai zauna da ita. Duk da kin ga akwai makaranta. Sai na jinjina kai kafin na ce gaskiya ne. To kai ka koma can da kwana mana har ta da samu ƙwarin jikin. Ni kuma? Sai ya kalle ni yana mai nuna kanshi. Sai na gyaɗa masa kai lokaci ɗaya ina faɗin eh. Ka je ba komai, ai larura ce. Sai ka sha gaba na ya rungume ni yana faɗin na gode. Allah ya iya miki Sadiyata. Na amsa da amin. Sai hira ta buɗe. Yana faɗa min yau duk abin da ta ci sai da ta amayar da shi. Sai da Anti Bahijja ta zo mata da kunun tsamiya daga gidanta. Shi ta sha ya zauna mata. Yana ma faɗa min tana can gidan ya baro ta. Shi ne ya samu sararin zuwa nan ɗin. Ni dai ina ta bin sa ne, ka nuna wani abu a ce baƙin ciki. Yana gidan har magariba suka fita tare da kawu. Marwa ta dawo min da fara'arta. Tana gaya min ya ce ta bashi lambarta, ta ce wayarta ta lalace. Ya ce zai kawo mata waya. Umma, to baba zai bari na karɓa? Ina dariya na ce, me zai hana? Ai ya ji ya ga baba, kuma baban ne ya bashi izini Marwatu. Sai ta dukar da kai tana jin kunya, ni kuma da kika faɗa ta ina faɗin. To yaya ake ciki? Kin san an ce ƙaramar uwa abokiyar shawara. Kanta na ƙasa ta ce, ina da ban dariya Umma. To, ina ruwan kawu. Balle ke da yake so, ai zaki sha hira da barkwanci. Sai ta rufe fuska, ni kuma ni leƙa ina faɗi. To wai yaya ne? A tsaye da shi ko a sallame shi? Sai ta ƙi magana sai ma tashi da ta yi za ta gudu. Na ko ce to shikenan, tunda ba ta san shi zan faɗa masa. Umma, ni fa ban ce ba na so ba. To kina so kenan? Sai ta kiɗa min kai kafin ta zura da gudu zuwa ɗakin su Jidda. Har suna cin karo ma da Jiddan da ta fito tana ce min, Umma, me ya sami ya Marwa? Ina dariya na ce, to Jidda ni me zan ce? Ki tambaye ta. Na faɗa ina dariya. Ita Jidda irin yaran nan ne marasa damuwa. Kawai sai ta wuce kicin ta bar ni a nan ina ta annuri. Washe gari Marwa ta koma gida, na faɗa mata zan tura maka kawu lambar wayar ya Aina. Zai riƙa samun ta ta can. Kafin ta tafi take gaya min suna gama practical sau koma makaranta. Semester ɗaya za su yi, sai jarabawa. Ashe diploma ce, kawu zai ji daɗin jin wannan labarin. Domin ya ce min baya so a ɗau lokaci. Sannan ya ce min shi bai faɗa ma kowa ba, sai in na yi. Sai mu da muka sani. Ina so ko magana za ta fita sai manya sun shiga ciki. Na je gida na duba Gimbiya, gaskiya tana shan laulayi, duk ta rame sai ido. Ta ƙara fari kamar ba ta da jini. Suhaila ɗin Anti Bahijja kan je ta yi ne mata, su ma kuma suna zuwa, sannan kuma ga Yallaɓai. Sai da ya kusan kwana 10 a gidan Gimbiya sannan ya dawo nan. Lokacin ta ji sauƙi sosai, tana cin abinci, kuma tana ɗan ayyukanta sai ɗan abin da ba a rasa ba. A washe garin ranar da ya dawo gidana, ƙarfe 4 na asuba wayar Gimbiya ta tashe mu. Tana kuka wiwi da ciwo cikinta. A firgice Yallaɓai ya ɗau mota ya tafi can gida. Ni kuma ya bar ni a gida. Amma duk na damu. Ni na ma kira shi wajen shirin safe na ji yadda ake ciki. Sai ya ce min ciwon mara ne ya turnike ta. An ba ta gado.
Kuma likita ya ce za a bata bed rest saboda cikin jikinta ya samu rauni, zai iya zubewa a kowane lokaci. Inda daga hankali yallaɓai ya tashi ne ya saka na ɗan kwantar masa da hankali. Ni ma yara na tafiya makaranta na taho asibitin. Duk da ita Gimbiya ba za ta ci komai ba yanzu, amma na ji da kayan ti da ruwan zafi. Ko da na je na iske Anti Bahijja da maman farko a asibitin. Maman farko ce kawai ta saka min fuska, to sai yallaɓan. Amma Anti Bahijja ina gaishe ta ma kamar ina faɗa mata cuta. A dakuni ta amsa ni. Na zo na iske an kai Gimbiya ɗakin hutu, an yi mata kuma allurar bacci. Amma ba su fara ba da izini a shiga a ganta ba. Muna asibitin Anti Bahijja ta kira mutane ba adadi, tana faɗa musu Gimbiya na asibiti. Ina ko suna tambayar ta cikin ne? Sai ta ɗaga murya tana faɗin. Ciwon mara ne ya tarnike ta. Cikin na nan ba abin da ya same shi. Amma sun ce za su ba ta bed rest ta huta sosai. Ni dai ina gefe zaune kusa da maman farko. Yallaɓai ya tafi gida ya je yi wanka ya dawo. Ita ne da maman farko suka yi waya, tana faɗa mata halin da ake ciki. Bayan sun gama ne ta kalle ni zaune da kwandon da na sako kayan tea da ruwan zafi a gabana. Kamar wata marainiya sai ta kira sunana. Na dago ina amsawa. Sannu da ƙoƙari, Sadiya. Sai na amsa ina jinjina mata kai. Ai dole ta gaishe ni, na zo asibiti na yi zaman daɓas saboda kishiya. Amma sai na duba yallaɓai da ita kanta Gimbiya. Sai na saka a raina zan yi domin Allah domin kirkinta, saboda ana ganin ban zo ba kafin kowa ya magana Anti Bahijja za ta fara yi da ni. Kafin ka ce kwabo an cika asibitin nan, ni dai bayan azahar na koma gida, tunda har lokacin bata farka ba. Kawai sai ni musu sallama na koma gida. Yallaɓai kuma ya dawo asibitin, amma ya sake fita. Ya ce akwai mutane a ofis suna jiran shi. Sai dai dawo da daddare yake faɗa min Gimbiya ta farka, jikinta da sauƙi. Allah ya ƙara mata lafiya. Amin amin. Sai na kalle shi, ganin yayi wani shiru haka, yana ta cin abinci sannu sannu. To wa zai kwana da ita? Maman farko aka bari da ita. Sai na jinjina kai bai yi magana ba. Amma a raina sai na ɗauka ai Anti Bahijja ce za ta tsaya ta kwana. Inda take nuna kamar ita ce ta haifi Gimbiyan ma. Washe gari ma da safe yara na tafiya makaranta, tare muka tafi asibitin da yallaɓai. Ni na kai ma maman farko abin karyawa, har muka iske Gimbiya tana kwance amma idanun ta biyu. Sannu, ya ƙarfin jikin? Tana ɗan murmushi ta ce, da sauƙi. Bari ina su Jidda? Sai na ce suna makaranta, amma sun ce a gaishe ta. Ta amsa ta ɗan yamutsa fuska. Ni da maman farko waje muka fita muka ba su waje. Muna ta ma hira da ita. Ta ce min ai ta ji sauƙi. Matsalar ba ta son cin abincin. Ti kawai ta sha jiya, kuma ajiyan ta amayar da shi. To fa, subhanallah. To yanzu me take son ta ci? Ban sani ba. Komai aka ce sai ta ce ba ta ci. Loliyinta mai zafi ne, sai dai fatan Allah ya sa a rabu lafiya. Na amsa da amin amin. Ba mun daɗe ba, amma dai a nan yallaɓai ya bani ya tafi ofis. Ni kuma zuwan Anti Maimuna ya saka ni masa sallama. Na koma gida. Da daddare ma da ni girki, na ce yallaɓai ya ɗauka ya kai ma maman farko. Bayan ya je ya dawo shi ma ƙorafin da yake min kenan na rashin cin abincin Gimbiya. Sai na ba shi shawarar ya samu likita da maganar. Da yawan shekarun da safe ban koma ba, shi kaɗai ya tafi da abin karyawa. Bayan ya dawo ne ya ce likita ya ce masa ya tambaye ta ko akwai wani abin da take so ne. In ta faɗa sai a dafo mata shi a kawo mata. Yana faɗa min ta ce ita fitan tsaki take so mai yakuwa. Ikon Allah, na faɗa ina kallon shi. Wallahi wai fitan yakuwa. Ina yar dariya na ce, ina ku da busasshen yakuwa da mai kitso na ta kawo min. Tsaki ma kamar ina da shi. Sai ya kalle ni, ni ma shi na kalla. Ban yi magana ba saboda na kamar yana so ya yi magana. Yallaɓai. Ya amsa a ƙasan maƙoshi. Yana zaune a saman kujera mai zaman mutum ɗaya. Ni kuma zaune nake a hannun kujera. Menene? Ko kana son wani abu ne? Domin sai na kamar yana so ya yi magana amma kuma ya kasa farta abin da yake zuciyarsa. Roƙe ki alfarma? Sai na kiɗa masa kai kafin na ce, ba alfarma tsakanin mu yallaɓai, sai dai mutuntawa da martabawa. Ka yi umarni kawai zan yi maka duk abin da kake so, in dai bai saba ma shari'a ba. Kai ya jinjina kafin ya ce, ina so in ce ki taimaka ki yi ma Dota bata, don Allah. Sai kuma na ji kamar ina jin kunyarki. Ya faɗa yana kallo na. Ni ma shi na kalla amma ban yi magana ba. Don Allah Sadiya ta. Sai na basar ina yar dariya kafin na ce, haba, me da wani dan Allah? Zan yi mata insha Allah. Na gode, Allah ya miki albarka a baƙaunata. Na amsa da amin, shi kuma sai ya ji hannu yana sumbata. Biki ma bai yi min sallama ya fita, har a cikin zuciyata ban ji kishi ko wani abu ba. Da zuciyata ɗaya ne mu Gimbiya fatan nan. Da yamma yara suna dawowa makaranta, na ce su shirya tare da su za mu je asibitin, su gaishe da antinsu. Saboda in dai na je sai ta tambaye su. A waya da kira shi na ce ya dawo da wuri na gama sannan mu tafi da yara asibiti.
Tun a wayan na ji muryar cikin farin ciki, bayan kuma da ya dawo bakinsa ya ƙi rafuwa. Bini bini sai ya ta min godiya. Na ce kai ya damu, ai mun zama ɗaya. A daren muka je asibitin ni da shi da yara, na kai mata fatan. Mun iske ma maman farko da Nene, wanda suka zo tare da Hajiya da Musbahu. Anni ne da suna hira mutanen ranar sun zo, amma ba wacce ta kwana. Sun ce komai Gimbiya take buƙata ta samu, ba amfanin zaman su. Ni ko a raina nace ba shakka, ita da take da uwa a gindin murhu, ai ba ta da matsala. Gimbiya ta ji daɗin fatan nan, ta sha da yawa. Ta rage ta ce na safa ne. Hadda ne na a masu yi min godiya. Saboda yallaɓai ke bada labarin, yana zuwa ya faɗa min Gimbiya na son fate, sai na ce ina da tsakin da ya kuwa, na kuma ce zan yi. Sannan Sadiya kin kyauta, in ji Mimisko. Ai Sadiya ba ruwanta, ni ma nan kullum safiya ita ke fara kawo min abin karyawa. Da daddare ma za ta ba mu tafi da ya kawo mu. Kuma sannan kullum sai ta zo asibitin nan. Gaskiya ta kyauta, Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Amin amin. Aka amsa gaba ɗaya. Ni nace sai daga baya ta yi min magana. Bayan na yi mata gaisuwa ta na daban, ina tambayan jikinta. Jiki da sauƙi, na gode Sadiya da kulawa. Allah ya ƙara miki lafiya. Ta amsa da amin. Kafin ta ce na sunkuyo, sai na duka a gabanta, abin da ya sa hankalin waɗanda ke ɗakin ya kawo kanmu kenan. Sadiya. Na'am. Na amsa ina mai kallonta. Kawai sai ta bubbuga kafaɗata tana faɗin, na gode Sadiya. Daman na faɗa miki ina da kyakkyawan tsammani a kanki. Sai gashi ina ta ji da ganin abin da dama na yi tsammani daga gare ki. Murmushi kawai ne ba tare na yi magana ba. Sai kawai ta ɗan ƙara buga kafaɗata kafin ta ce, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Na amsa amin a hankali. Su ma na ɗakin suka amsa da amin amin, sannan na tashi. Ina ɗagowa muna haɗa ido da yallaɓai, sai ya min murmushi. Ni ma na mayin masa. Gimbiya kuma tana tare da baby a saman gadon suna ta hira. Ke baby, sako kake danne antin take mana. Na faɗa ina kallon su. Da sauri Gimbiya ta ce, ƙyale ta. Ai bata matse ni ba. Maman farko na dariya ta ce, ina ruwan Maimunatu, ba ruwanta dai, ba irin Jidda bace, ita akwai baki. Mimisko ta ce, Jidda irin tafi da ce, in suka so miskilanci suna yi. Bibi kuma ta wani ɓangaren Sadiya ce. Ta wani ɓangaren ta ɗauko halayyar mai suna domin Maimu ma akwai surutu. Gaba ɗaya muka yi dariya kuma haka ɗin ne. Domin anti Maimuna akwai magana. Ita anti bai shishigi ne da saka ido. Muna asibiti har wajen 10, har su ne ma sai da suka riga mu tafiya. Da za mu tafi Gimbiya ta kalle ni tana faɗin, na gode madam. Batan ya yi daɗi. Ina murmushi na ce ko? To ko ba a sake yi miki wani ne? Kanta na ƙasa da ce, in ba zai zama takura ba ina so. Wani takura? Ba komai. Zan yi miki, in kuma akwai wani abin da yake so ne ki faɗa min. Ko shi sai ya faɗa min sai na dafo miki. To na gode, ta faɗa tana murmushi. Daga shi maman farko suna jin mu, amma ba su yi magana ba. Suna ta dai murmushi. Sallama muka yi musu. Bibi yallaɓai sai da ya ɗauke ta daga zuwa dubiya ta haye gadon asibiti tana ta sharar bacci. Bayan mun koma gida yallaɓai sai wani nan yake da ni. A raina na ce, namiji, namiji sai shi. Wai saboda ina wa matarsa kirki, shine na zama fara yanzu a idan shi. Haka yi da ƙanani ke min da daddare ya saka mu ɓarnar ruwa. Haka ma bayan sallah asuba. Shi dai kawai na lura yana cikin farin ciki. Har wani suna ya soya min yana maƙale murya da kira na abar ƙauna. A raina na ce daga baya kenan an yi sadaka da bazawara. Kamar yadda ne alƙawari na sake yi mata fatan, yallaɓai ya kai mata, ta kira ni tana ta min godiya, na ce ba komai. Ranar ban je asibiti ba sai washe gari na iske Naja'atu da wasu ƙawayen Gimbiya, har da abokan aikinta. Haka na ji Najan na faɗa wa maman farko. Na dai shiga mun gaisa na fito, domin na ga ana ta nuna ni. Ko ba yi magana ba na san sai na fita za a ce ita ce kishiyar taki. Ranar ma mun sake haɗewa da Anti Bahijja, ina kuma asibiti sai ga Ma'u ta zo. Tun ina mamakin munafincin Ma'u, har na zo na daina. Amma ta bani mamaki da na ganta. Sannan ni dai ban faɗa ma kowa ba, sai ya aina. Ita ma Marwa ce da muka yi waya na faɗa mata. Sai ta sanar da ita, shine ta kira ta ji. Har ta ce ko za ta yi musu ya Bilki magana ne su zo asibitin su duba ta. Na ce su yi zaman su. Ai ta ji sauƙi. Haba, abin sai ya yawa. Gani ni ina ta zarya sai kuma na gayyato dangi na. Na san za ta sani tunda tana tare da Anti Bahijja. Amma zuwan nata ne ya fi bani mamaki, kuma ita kanta ta ɗanyi wani iri da ta gani. Mun gaisa da ita sama-sama, ina mai mamakin ta. Anti Bahijja ta yi mata jagora zuwa ciki. Ba daɗewa sai ga sun fito. Har da wasu ƙawayen Gimbiyar da ita Naja'atun a gabansu. Anti Bahijja ta kalle ni tana faɗin, Sadiya, ashe baki faɗa ma kowa a gidanku Gimbiya ba ta da lafiya ba. Sai na kalle ta amma ban yi magana ba, saboda na gani nan wayan ne yayi yawa. To Gimbiyar uwata ce da zan yi shelar ciwon ta a dangi? Ko yallaɓai ne ai sai na ga damar na faɗa ballantana ita.
Sai da na kira Ma'u ina mata tsiyan bata zo ba, shine take min rantsuwan bata sani ba. Kai tsaye na ce, to laifin Sadiya ne wannan, ita ce bata sanar da ku ba. Ma'u ne ma wani kallo kafin na sauke kallo na kan Anti Bahijja, kafin na ce, ban faɗa ba, amma tunda ita ta sani gashi har ta zo, na wakilta ta ta sanar da su. Daga haka na juya fuskata ina kallon wani ɓangaren. Raina kawai na je na tafasa, ji nake yi kamar na je na shaƙe Ma'u. Ai ko zan faɗa masu ya murja, dan ni dubiya menene a ciki? Insha Allah na san za su zo. Ni dai ƙala ban ƙara ce musu ba. Har suka gama magana da ƙawayen gimbiyar za su tafi. Kamar Anti Bahijja ta kwanta musu haka ta raka su, tana yi musu godiya. Ni fa matan na har mamakin ta nake yi. Ba ta da yanda za ta yi da ni ne, da tun ta saka an kore ni gimbiya ta mamaye komai. Sai dai kuma ta Allah ba ta ta ba. Na riga na zame mata ciwon ido. Ma'uda za ta tafi ta ba da kuɗi, ina zaune ina ganin ikon Allah. Da ta yi min sallama ina ji amma ban amsa mata ba. Na haɗe ne suka fice ita da Anti Bahijja. Na raka su da harara kafin na ja tsaki. Ranar kafin na bar asibitin nan sai da raina ya ɓaci. Anti Bahijja daga ganin sauran fate da na yi ma gimbiya jiya, ta ce a bata ta shanye. Ta fara faɗa ba komai ne za a riƙa sha ko ci ba. Hatta manta tana da juna biyu kuma tana ƙarƙashin kulawar likitoci ne? Ke Bahijja, to ai fatan ne take samu ya zauna mata. Kuma Sadiya ce ke yi mata tana aikowa da shi. Wani zubin ma da kanta take kawowa. Kuma wace ce dai bai kamata a barta ta sha ba. Abu tun jiya, duk yayi sanyi, sai kuma a barta ta sha? Ai sai ya jawo mata wani illar, Allah na tuba. Sai ta ɗanɗana fatan, da sauri ta farzas tana faɗin, tabɗijan. Wannan kaifin tsamin kawai ya isa ya zubar da ciki. Ina tsaye a ɗakin ina kallon ta kuma ina jin ta, amma matan nan bata fasa ya damun magana ba. Anti Bahijja, ni nake son tsamin fa, Gimbiya ta faɗa a hankali. Ita maman farko shiru ta yi bata ƙara magana ba. Kuma likitoci sun ce ba wata matsala ko mama? Naja'atu ta faɗa tana mai kallon maman farko da ta yi kamar bata ji ba, saboda abin ya bata haushi. Amma Anti Bahijja iri-iri ta hana Gimbiya shan fatan nan, ta ce ba za ta sha ba. To wanne zan sha? Ba dai fate ba? Zan saka Suhaila ta yi miki ba shikenan ba? Har Gimbiya sai da ta kalle ni, amma ba ta yi magana ba. Ni ma ban ce komai ba, na tattara kulolin da saka a kwando, ni min sallama. Shine Anti Bahijjan da ke ce mu, ba raina ƙoƙarin ki ne ba. An gode. Amma yayi tsami da yawa ne, kin gane? Kar ki damu, ki ci gaba da yi mata mara tsamin wanda ba zai zubar da ciki ba. Ina gama faɗin hakan na fice, ina yi maman farko sai an jima. Ta amsa min da cewa na gaida gida. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 49. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.